Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila.
Gudumar ta da komatsar al'umma ta kasance ne a hannun matasa, wanda da ƙarfin basirarsu da ƙarfin jikinsu daloli da manyan ƙasashe suka kai mizanin shahara a duniya. Kuma duk juyin juya hali da ya kasance a faɗin duniya da matasan aka kaɗa aka rawa domin tabbatar da shi. Washin ina aka baro matasan wannan yanki ne na arewa a yayin da aka shiga cikin wannan hali na kisfewar alƙibla da gudun da babu wurin zuwa?
Ai a kowane irin fanni akwai mutanen da suke da juriya da jajircewa, suke da dream, abin da ake nufi da mafarki kan cewa me nake so in zama. To matasan yanzu ba su da dream, kawai burin su a ci daɗi.
A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma.
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shirin. Dukkanin alƙalma da ke bibiyar ci gaba ko juyin juya hali a cikin tarihin duniya suna hannun matasa ne, waɗanda su ne tauraruwarsu ke haskawa wajen gano na kasu ko taki sisi na ko wani tasgaro da ka iya shafar rayuwarsu ta al'ummar da suke rayuwa tare da su. Kuma ba komai ne ya ɗora su akan wannan daraja da ƙarfin hisabi ba, face dai irin yadda ƙarfin jijiyoyin da ke jikinsu ke tunkuɗa jini zuwa sassan gaɓai da laka da fata da ɓargo da kwakwalwar da ke kansu. Kazalika ƙarfin zuciyarsu wajen sarrafa jinin shine ke cika kirazansu wajen sarrafa iskar da ke zuwa huhu, inda hakan kan yi tasiri a basira, hikima da ƙwarin gwiwarsu na tunkarar lamura. A cikin tarihin duniya, irin waɗannan matasa da ke da kuzari da ƙarfin basira da na gabbai su ne suka kawo canji da har duniyar ta samu kanta a cikin irin wannan mataki. Kuma matasan na ƙoƙarin cimma wancan mafarki ne kafin shekaru su kai su ga zubewar wancan daraja da muka lissafa a baya, da ƙarfin basira da ƙarfin jiki. Domin idan gwaji zami da magabata, ai Julius Caesar, basarake nan da ya cire likafar daular Rome ta zama babbar daula a duniya, ya taba fashewa da kuka lokacin da ya zo wucewa ta jikin wani mutum mutumi da aka kera na Zulkarnaini, wato Alexander the Great. Kuma ya yi wannan kururuwa ne ba domin komai ba face dai ya duba shekarunsa, inda a lokacin yana da shekaru 31 kuma yana matsayin ɗan ƙaramin ma'aikaci mai binciken kuɗi kafin ya zama basaraki. Domin haka sai yake faɗawa abokan tafiyarsa cewa hawaye na sun zuba ne ba domin komai ba face dai a daidai shekaruna Zulkarnaini ya mamaye ƙasashe da dauloli da dama na duniya, amma ni gashi na kwashe irin shekarunsa amma ban tsina da komai ba da karana zai kai tsaiko. Irin wannan hasashe na Julius Caesar ba wai fargajaji bace, domin shi ya iya hangowa cewa shekarun neman suna suna neman barinsa, wanda domin haka ne ya fashe da kuka, domin idan bai yi hankali ba zai iya komawa da jarirai ke yi idan suka mutu lokacin haihuwarsu, wato zai shigo duniya ya sha iskarta ya koma ba tare da wasu sun san shi ba. Shi fa dukkan waɗanda za ku ji sunansu sun yi shura a duniya a wani fage ko a wata kundin bala sun keto matakin ne daga ƙuruciyarsu. Domin ga misali irin masanan da suka fitar da karatuttuka da yanzu ake sarrafa duniya da su, irin su Albert Einstein da Stephen Hawking, sun fitar da manyan ayyukan da suka sanya suka shahara ne a cikin ilimin physics a lokacin suna cikin shekarunsu na 20 a duniya. Kai a ɓangaren kirkira, idan ka ɗauki irin su Alexander Graham Bell wanda ya kirkiro wayar tarho, a yana ɗan shekara 29 ya wannan aiki. Kuma har iya maganar nan da muke yi, mutumin da ya kirkiro shafin zumunta nan na Facebook, wato Mark Zuckerberg, bai wuce shekaru 36 ba a duniya, da ma haife shi ne a watan Mayu na shekarar 1984. Amma yanzu aka ƙididdigar dukiyar da ya tara zuwa wannan shekara ta 2020 ta zarce dalar Amurka miliyan 100,000, kuma gashi ya samar da wani tsari da dukkanin duniya ke amfanuwa da shi. A fagen gwagwarmaya kuwa da kawo juyin juya hali a cikin al'umma, sanin kowa ne irin kundun bala da ɗauki ba daɗi da Fulanin Torankawa suka sha a wannan sashi na Bilal Sudan, wanda ba domin jajircewar matashin malamin nan ba, wanda shine ya fara jan gora akan kalubalantar ayyukan tsafi da bori, wato Shehu Usman Dan Fodiyo, a da shi kansa wannan tsagi na duniya yanzu bai taka matakin da yake kai ba. Domin shi Dan Fodiyo wanda aka haifa a shekara ta 1754 ya fara kalubalantar harkokin tsarin sarakunan haɓa ne a lokacin yana da shekaru 20 a duniya, wato a tsakanin shekarun 1774 zuwa 1775. Wannan matashin malamin ya tattara arewacin Najeriya ne a ƙarƙashin daula guda lokacin da ya fara jihadinsa a shekara ta 1804, wanda wannan lokaci yana matakin ɗan shekara 49 a duniya.
Akwai matasa da dama da za a iya nuni da ƙarfinsu da jajircewarsu a matsayin wata ƙofa da ta kawo canji ga al'ummai a mataki daban-daban, domin wasu masana na cewa hatta Annabi Isa alaihi salamu ya kammala gwagwarmayarsa ne yana ɗan shekaru 33 a duniya. Idan kuwa za mu ɗauki lokacin da manzon tsira ya fara tasiri a rayuwar bil'adama, ai ko lokacin da ya fara fatauci da dukiyar na Khadija, ai bai kai shekaru 25 ba a duniya. Ko kuwa mun mance da irin kwarjini da ƙarfin Sayyidina Aliyu ne, wanda shi kadai jijjige ƙofar Kaibara a wata fafatawa da aka yi da Yahudawa. Su ba waɗannan shekaru na ƙuruciya su ne shekarun da ake yin dashe ya kama, ko dai na alkhairi ko kuma na sharri, domin a wannan mataki ne ƙwaƙwalwa take iya samun saiti, inda matuƙar dai bata saiti ba, ko da dai ba a samu mummunan tunani ba, za a haɗu da mummunan aiki. Nagartar matasa a ɗaiɗaiku ita ce ke haddasa nagartarsu a matakin tsara ko zamani da ake kira generation a turanci. Matukar su waɗannan matasa a ɗaiɗaiku suka tashi da wata aƙida ko kuma tsarin rayuwa, to irin wannan tsari ko aƙida ita ce ke bibiyar irin zamanin da su waɗannan matasa za su. Domin wani zamani na matasa kan saiti ne da bajintar ƙwaƙwalwa da hazaƙa kan fitar da kyakkyawan sakamako na ilimi ko tunani, yayin da wasu kuwa kan keɓantu da jarumta ko ƙarfin jiki da zai iya kawo ta goma shi a harkokin ƙere-ƙere, fasahar noma da ayyukan dogaro da kai. Tarbiyya kuwa ko aƙida tana tafiya ne da falsafar rayuwa a bisa bibiyar menene ya fi tasiri ko alfanu ga rayuwar ɗan adam, inda matasan kan keɓantu da wasu aƙidu da za su sanya su rinka bibiyar al'umma domin nuna musu kurakurai na zamantakewa ko na siyasa wanda za su iya jefa al'umma kan bala'i. A cikin irin wannan hali, idan al'umma suka gaza gane irin wancan tafarki, shine ke sanyawa su matasan su yi juyin juya hali na mulki, domin dai kada su bar sakarkarin shugabanni su raba kan al'umma ko su jefa su cikin halin wargajewa. Ga misali, turjewa da matasan arewa suka yi a shekara ta 1957 akan batun mika mulkin kai, shi da ya kawo jinkiri na 'yancin Najeriya har zuwa 1960, wanda shi wannan mataki ba wai kawai magana ce ta huhun ma'ahu ba, domin wannan jinkiri shine ya kawo dasa aƙidar nan da Sardaunan Sokoto ya kawo ta arewantar da arewa da ake kira Northernization Policy. Shi kuwa duka wannan gwagwarmaya da Sardauna ya yi, ya yi ta ne a cikin shekaru 55 da ya a duniya. Mana Aliyu Shehu Limawa ya waiwaci irin shugabannin wannan yanki da suka yi gwagwarmaya suna kan ganiyar ƙuruciyarsu, waɗanda suka yi wa wannan yanki kyakkyawar rikon da har yanzu ake tsokaci da shi.
Wanda suka kawo canji suka sa aka karɓi musulunci matasa ne, su da su aka yi gwagwarmaya kuma da su aka yi yaƙi aka yi jihadin da aka kafa musulunci. Wanda suke tsofi ne masu manyan shekaru, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Hamza, ba su da yawa a ciki, amma za ga duk irin Sayyidina Ali da ga duk mutane ne matasa, irin su Zubair bin Awwam matasa ne, ai ba tsofi ba ne, su suka kawo canji. Sannan kuma in ka ɗauki kowace irin al'umma, abin da ake nufi doron bayan cikashin bayan ci gabanta a matasanta su ne doron bayanta na ci gaba. Yanzu idan ka ɗauka a baya, ka ɗauki Najeriya yau ko kuma ka ɗauki Najeriya shekaran jiya, za ga ai matasa ne suka dinga ɗora ƙasar zuwa tafarki daban-daban na ci gaba, kuma da har yanzu wani lokacin su ake yi wa mutane ma'auni ko kuma da su ake yi wa matasan yanzu ma'auni. Misali, idan ka ɗauki misali mai girma ɗan masanin Kano, an haife shi 1929, amma a lokacin da ya samu ya zama yana da shekara 25 a 1954 kenan, ya zama ɗan majalisar tarayyar Najeriya kuma ya zama cibu a wannan lokacin. Da ya zo ku aka zo 1960 yana shekara 31 ba, a wannan lokacin ɗan masanin Kano shine zama ministan tama da karafa na farko, wadda ta hada da hada ma'aikatan man fetur a yau. Kaga an ga kuma irin yadda ya jajirce a matsayinsa na dan majalisa, a matsayinsa na cibu, a matsayinsa kuma na minista, yadda ya ƙoƙari aka kawo kayan jidam, shi ya ba da kwangilolin da aka zo ake hako kamfanonin man nan duk da suke haƙar mai a Najeriya yanzu. Dan masanin Kano shi ya ba da kwangila, kuma shi ya zama ombudsman na farko a lokacin, duk bai shekaran farko ba, shugaban Public Complaint Commission da lokacin bai wuce matashi ba, amma ya samar da canjin da a yau ana la'akari da shi. Sardaunan ka ɗauke shi a matashi ya zo, Tafawa Balewa a matashi ya shiga harkoki. Lokacin da aka kafa jam'iyyar NEPU ran 8 ga watan 8 1950, Malam Aminu Kano da su dan masanin suka kabata sa a matrita duk matasa ne. Gawan ya zama shugaban ƙasar Najeriya yana shekara 30 ko 29. Murtala ya zama shugaban ƙasar Najeriya dan shekara 36. Ba har lokacin da ya zama shugaban ƙasa na farko shekara 42. Rimi lokacin da ya zama gwamnan Kano shekara 30 da wani abu. Sallami kasan da ya zama gwamnan kasan da ya zama dan majalisar tarayya na ƙasa 1979 bai kai shekara 30, sannan 32 nake jin. Sannan lokacin da ya je wannan majalisar kun taron tsarin mulkin Najeriya 1978 bai kasa shekara 30 ba, 31 ba ma. Saboda haka matasa a baya sun yi, kuma da su aka yi gwagwarmaya, suka jajirce, suka jure. Gwagwarmayar ka da kishin ƙasar ka da binkicen bin tarihi ya aka yi shine ma abin da zai kai ka gwara. Ai da muke wannan magana, Oladimeji Bankole ya zama speaker na tarayyar Najeriya yana ɗan shekara 30 da gyara, wanda saboda me? Saboda juriyarsa da jajircewarsa da kuma tsayawa tsayin daka, ya san me ya kai shi majalisa.
Ita fa nagartar rayuwa ake nema, kuma irin wannan nagarta ita ce ke sanya matashi ya iya samun nutsuwa da hankalin sanin abin da ya fi.
Muhimmanci a rayuwarsa, inda mai da hankali akan irin wannan sinadarai da ke inganta rayuwar, idan aka gwama su da ƙarfin basira da kwarin diga-digai na matashi, sai kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma dole ne a irin wannan tsinkaya matashi ya yi dogon hange na irin yadda lamura ke faruwa, ba wai kawai a matakin inda yake zama ba, sai ya leko irin wainar da ake toyawa a makotansa ko kuma wasu yankuna da ke nesa da yankin da yake zama. Amma wannan bigirar da zamani da ke tafarfasa, shantakewa da jiran tamore da matasa ke yi shine ke dakushe kwakwalansu ya kuma bar su da iya tunanin jin daɗi da holewa da neman shiga gasar nuna isa da burgewa jama'a, ko da kuwa ba taka wani mataki ba. Domin da dama matasa a halin yanzu na neman hanya ne mafi sauƙi da za ta kai su ga samun irin abubuwan da zamani ke ƙawata musu a matsayin irin kayan yayi. Kuma ta wannan hanya ne suke barnatar da ɗimbin damar da suke samu, walau dai ta jarin neman kuɗi ko kuma ta ɓata lokacin binciken sabbin fasahohi da za su iya sanya su shahara kamar irin su Mark Zuckerberg. Shi fa irin wannan yayi da matasan ke yi shine wani malami ya bayyana a matsayin yauƙin tunani ko tsarin burace-burace na rayuwa da turanci ake kira value system, wanda shi wannan tsari ko yayi da matasanmu suka ɗauka shine yake kasancewa jagora a rayuwarsu, kamar gasar sanya kaya ko yayin kwalliyar hula ko agogo ko kece raini da mota ko dai wasu abubuwan da muke neman sufantuwa da su waɗanda ba wai za su taimaka mana ba ne a tsarin rayuwarmu ko tattalin arzikinmu, ba ce da mu burge jama'a ne mu kece raini. Tsarin rayuwar matasan mu ta yanzu ta takaita ne kawai akan burgewa abokai ko kuma shiga sahun kawaye, ko da kuwa hakan ba zai haifar da wani ci gaba ga shi matashin ba. Domin idan da za a yi duba matasan jiya da suka kece irin wannan raini kuma suka burge jama'a, yanzu wane amfani wannan gasa ta jawo musu? Tunda da dai zaka nemo wani mai yan shekaru ka tambaye shi tasirin wannan gaye da kwalisa, da ya nuna maka wahalar banza ce kawai da ba za ta iya bullewa ba. Domin haka daga mataki da matsayi da matasa ke yi wa kansu da ke nuna cewa su sun fi ƙarfin yin wasu wahalhalu ko wasu ayyuka shine sanya suka bar wani gibi da su ne ya kamata su ciki, kuma wannan gibi ya gaza cikuwa domin tsoffi ba za su iya yin wannan tunani ba, kuma ba su da wani ƙwarin jiki da za su iya gudanarwa. Ga misali, shin me ya sanya kamar yadda matasa ke yin kwalisa da gayan jiki ba za su iya nuna irin wannan tsafta a mahallinsu ba ko unguwarsu ko garinsu, yayin da matasan baya suka fafata da jarumai mayaka na wasu sassa har suka gina ganuwa domin samar da tsaro, suka yaƙi zakoki da kuraye a lokacin da garuruwan ke kewaye da namun daji? Shin me yasa matasan yanzu ba za su iya yaƙi da ƙazantar muhalli da sauro da ƙuda da ya zama yawa al'umma alaƙaƙai ba? Gazawar matasan wajen iya warware irin waɗannan ƙananan matsaloli waɗanda ƙarfin jiki suke buƙata su magance su, ba wai ƙarfin tunani ko basira ko fasaha ba, ya nuna a fili cewa su matasan na wannan lokaci su ne suke mai da hannu agogo baya a fagen ci gaban mu. Shi irin samfurin matasan da muke da shi a wannan ɓangare a halin yanzu samfuri ne na girma da nuna wayewa, ko dai a matakin karatun boko ko kuma wani matsayi na tattalin arziki da kan sanya tunanin wayewa ta zamani ta jefa su cikin kamewa kai daga dukkan wani abu na kaskanci ko aikin da suke gani wasu ne ya kamata su yi shi ba su ba. Wanda irin wannan matsayi shine sanya muka rasa samfurin matasa da za su motsa al'umma su kasance mata kaimi na ci gaba. Dukkanin wannan ci baya da rashin alƙibla da muke fuskanta a wannan yanki, rashin motsin matasa yana daga cikin ummul baisin shigar mu cikin wannan wadi, inda muke dabke dabke da kame kame na makomar da ya kamata mu ɗauka. Domin da duk kwakwalwar matasan tana ja, ai da wasu matsalolin su ne za su yi kwan ba su warware su, ganin cewa iyaye da yayyensu sun yi raunin da ba za su iya warware waɗancan matsaloli ba. To amma irin wannan samfuri da muke da shi a yanzu ya gaza, ba domin komai ba sai domin ba su samu irin tarbiyyar da ya kamata matasa su girma da su ba. Malam Shehu Limawa ya ce bambancin ɗaya da tarbiyya shine ya kawo nakasu a ci gaban matasa na wannan zamani.
Shi matashin da ya yarda da tarbiyyar da ake bashi a gidansu, ya yarda bai fi mahaifinsa wayewar kai ba, ya yarda bai fi yayyansa da iyayen da tijai da suke unguwarsu buɗewar ido ba. Shi kuma matashin yanzu ya ɗauka ya fi malaminsa wayewa, ya ɗauka ya fi iyayensa buɗewar ido, ya ɗauka ya fi iyayensa ilimi, iyayensa ƴan ƙauye ne, shi shine ɗan birni, iyayensa kansa a duhu yake, shine kansa ya waye. Waɗannan abubuwan sun jawo matasa suna tafka abubuwa da yawa. Yanzu da ni da kai in muka fito za mu fita muna ganin yayyenmu in ba ka iyayenmu in ba mu da hula aka koma muke har ta zo ta zama mana jikin da ba za ka iya fitowa ba hula ba, zan fito ba hula ba. Amma matashin yanzu fa sai ya sako maka babban riga babu hula, shi burgewarsa kenan, saboda yanzu yayin da ake kenan. Kuma rigar ma ba zai iya dinka ta yadda ake so ba, so yake dinka ta zama abin da suke kira fitted ko slim ko body hug, ya matse ta yana yi dai a haka zai sa tana tafi tana sutura jikinsa. Shi wannan ita ce burgewa, abin da ya ga a talabijin ko abin da ya ga a American film shi yake ƙoƙarin ya ɗauka ya zo ya dora, ita ce burgewa, Ita ce mai da ita al'adarsa, hatta tsarin abinci, hatta tsarin tufa, hatta tsarin yadda ake gaida mutane. Yanzu kai ba za ka iya gaida mahaifinka tsaye ba, amma yaro yanzu ya zo kafin ka miƙa mara hannu ya miƙa mara. Ba wai haramun ba ne, amma a al'adar Bahaushe ai na ƙasa baya miƙa na sama hannu, sai na saman ne miƙo ma. Wata alama ce ta girmamawa ko? Amma yanzu fa haka ake yi. Da idan ka gano malamin ka, ƙoƙari kake ka je ka durƙusa ka gaishe shi, amma matashin yanzu sai ya ga malamin sa da ya ɗauniya da shi daga firamare zuwa sakandare ko jami'a, in ya gani sai ya ɗauke kansa ya kau da kai, ya nuna ma bai san shi ba. Shi yasa ai kaga kan cewa mu din mun riga mun zama wasu iri, saboda ba mu ba din ba ne na da ba su ne yanzu ba, ko kuma yanzu ba ta jiya bace. Duk wani abu da kake tunanin shine ci gaba, shi kuma dan yanzu, matashin yanzu shi yake kallo ita ce kuma baya. Wanda yake kwaikwaya din kuma shi matashin ya manta da kan cewa wanda yake kwadin shi kuma yanzu zai kwaikwaya shi ba. Dan ba yadda za a yi baturen Ingila ka gaya mar babban riga ko doguwar riga kubta da hula ita ce ado, suit da tish da ya sa shirt ita ce ado a gunsa, yayi stocking shine ado a gunsa. Amma kai ka zubar, ba za ka je ka ce mar yanzu bofe shine abinci mai kyau ba, ko omala shine abinci mai kyau ba. Ai kai ka ce mar dan wake shine bufe ba, ko ka ce mar dan wake shine omala ba, ba zai taba yadda da kai ba. Ka ce mar kuma da safe ya sha coca ko kunun gyada da safe, ka ce mar ya fi coca, ba zai yadda da kai ba. Shi a gunsa coca ce mafi daraja akan naka. Mu kuma mun zubar da namu, mun karɓi nasan shine mafi daraja akan namu. To ya za mu yi daraja? Ya za a yi kuma iyayenmu da shugabanninmu su yadda da mu bayan sun san in sun ba mu damar rusa addinin mu za mu rusa al'adar mu za mu rusa ƙasar mu za mu? Duk abin da yake abin alfahari namu shi muke yi ba shi muke ba. Yanzu ka duba gani, zuwa za ka ga yaro yayi askin ya tara an gegere gefe an ma kibiya aka shi a gunsa wannan ita ce burgewa kuma shine ci gaba. Yana kallon mahaifansa yana tafiya da wando a taɓe kamar zai faɗo, kafafun suna buɗe kamar wani ɗan sabon ɗan kaciya. Shi wannan ita ce burgewa, ita ce daraja a gunsa. Shi kuma duk wanda yake mutumin kirki a unguwarsa ba zai ga wannan a gurin a gunsa ba ɗabi'ar arziki ba ce, kuma ba zai faɗan sa yayi wannan abun ba. To kaga irin waɗannan abubuwan ita ta sa manyan ba za su yarda da mu ba. Sannan kuma ba mu da riƙon sirru, ba mu da amana. Abinda yanzu nan za yaro zai je zauna a cikin manya a faɗi magana da shi, Allah Allah ake yake kafin a tashi ya faɗi magana, yana faɗa ya faɗi magana. Wasu ma yanzu ana magana ne suna rikodin, suna zuwa suna sawa. Kayi magana da sarki, ka ɗau an yi rikodin ɗinka, ai kayi rikodin ɗin muryar sarki, ka ji ka ɗauka ka baza mutane. Kana nufin yanzu gobe sarki zai yarda da kai ka zo kusa da shi? Ko hakimi kun je kun zauna da shi, kuna zance na sirru, ana tattauna, ana ganin kai misali girman ka ko hankalinka ya kawo, an zauna kai an tattauna abubuwan da su maslaha na al'umma, kafin ka fito ka zo ka faɗa ka ce ai ana fito ka je ka ce ai mu jiya mun yi kaza a gidan hakimi, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. Ko kuma abun aiki ne, darakta ya yi mitin da kai ko fiza ya mitin da kai, kana fito ka ji ka ba za a yi zancen a gari, kaga ba za a yarda da kai ba. To rashin wannan amanar da rashin riƙe sirru yasa manyan ma ba za su ja matasan su kawo suke ba. Saboda haka matasan su suke ba da ƙofar da suke samun matsala da kansu da kansu, su suke yakar kansu da kansu zuwa halaka ba kuma zuwa ci gaba ba.
A ƙididdigar yawan al'umma na wannan ƙasa, an ce matasa su ne kashi 80 cikin 100 na jama'ar Najeriya, wanda ko shakka babu arewacin Najeriya zai iya ɗaukar fiye da rabin wannan jimla. Sai dai idan aka yi magana akan matasa, ba wai ana nufin maza kawai ba, wannan jimla ta ƙunshi har mata matasa. To amma inda gizo yake saka a nan, mafi yawan mata matasa a wannan ɓangare ba su faye duban kansa a matsayin waɗanda za su iya kawo wani canji ko ci gaba ba, domin mafi yawansu suna jiran mazan ne su aure su, su ba su abinci, su musu kayan sawa har ma da anko. Idan koda za a duba wannan jimla a ware yawan mata da maza, za a samu matan sun rinjaye mazan a yawa. Da maka duk irin dukiyar da mazan suka tara, matan za su yi tarayya ne da su wajen laƙume ta. Kasancewar al'ada ta sanya mata a wannan ɓangare ba sa wasu ayyuka na neman kuɗi kamar yadda maza ke yi. Asali ma mata a wannan ɓangare ba sa jarraba damarsu wajen neman na kansu, ko dai a harkar noma ko kiwo ko saye da sayarwa, inda sukan naɗe hannu su jira aure ya zo, domin shine kaɗai kasafin samun su ko rashin sa a rayuwa. Bisa irin wannan nazari, mu sani idan ba canza muka yi ba, za a dinga samun yawaitar matasa ne da ba sa aikin fari bare na baki, waɗanda za su dogara ne kawai da samun wasu. Ga ma'ana mata da su ne suka fi maza yawa a wannan yanki za su ɗora duk burinsu ne da bukatunsu akan mazaje waɗanda ba su kai su yawa ba, inda hakan zai ƙara lamushewa samun maza, kuma hakan zai ƙara janzaran talauci wanda idan ba a yi hankali ba ba zai yanke ba a wannan yanki. Idan muka yi duba da sashen gabashi da yammacin Najeriya, ba karamar gudunmawa matasa mata suke bayarwa ba a harkokin tattalin arziki da kasuwanci, kuma da irin yauƙin basirarsu da tattalin gida mazajensu suke ƙara samun ci gaba a harkokin kasuwancinsu. Irin wannan ya sanya dole ne wancan yanki su fi mu ci gaba a fagen tattalin arziki, domin babu wani sashi na al'umma da yake tsaye cak yana jiran samun wani kafin ya motsa. Wannan ta sanya yanzu haka akwai mata da dama a waɗancan ɓangarori da suka shiga sahun manyan attajirai, ba wai kawai a Najeriya ba, har a ɗaukacin Afirka. Babban ƙalubale a gare mu ganin yadda ake samun karuwar jama'a wannan yanki. Dole ne sai mun fitar da wasu sabbin shirye-shirye da za su warware wasu tsoffin al'adu da muka yi riko da su, waɗanda idan ba mu yi sauri mun yi watsi da su ba, to kuwa tabbas za su kai mu su baro mu. Babu wani dalili da zai sanya mata ba za su shiga fagen nema ba a kowane mataki, ko dai a fannin Ko saye da sayarwa ko sarrafa kaya ko kuma fannin bankaɗo arziki daga ƙarƙashin ƙasa. Wannan shine kawai matakin da zai ƙara yaɗuwar arziki a tsakaninmu, ya daƙile ƙarin yaɗo da talauci yake a wannan sashi. Domin haka idan muka yi kira akan matasa, ba wai kawai muna nufin maza bane, su ma mata daga cikin matasan ƙalubale ne a gare su, ko dai su shimfiɗa hanyar kawo wani canji, ko kuma suna ji suna gani mazan ba za su iya samun ƙarfin da za su ɗauki ɗawainiyarsu ba. Ya kamata matasa su guji harkokin kyale-kyale, domin irin wadin da muka keto a wannan zamani ba wai burge mutane ne abin dubawa ba, domin su kansu waɗanda za a burge ɗin ba sa cikin hayyacin ganin kwalliyar da ake yi. Shi irin wannan lokaci nutsuwa yake buƙata da kana'a da nagarta da tarbiyyar mu'amala a tsakanin al'umma. Matasa, ku sani duk wani lamari da ke yawo a cikin wannan al'umma, ku auna shi domin duba amfaninsa da sharrin da zai iya kawowa, ba wai matakin mutum guda ba, a matakin al'umma. Domin algus ya shiga cikin fannoni na rayuwarmu ta yadda hatta harkokin addini fa muna duba kirkirinsu ne na waje, ba wai irin tasirin da suke da shi ba. Duk da cewa mun san cewa Allah baya duba kirkir banza da jikinmu, amma da yana duba ayyukanmu ne da zuciyarmu. Kada mu sake mu karɓi karatun da ba zai haifar mana ɗa mai ido ba, domin manzon Allah bai yi koyarwa ta raba kan mutane ba, domin hatta kafirai da Yahuda da suka zauna da manzon sun samu kariya ne daga gare shi. A wannan lokaci namu haɗin kai muke so domin tunkare ƙalubale na rayuwa, kuma duk wani mutum ko al'amari da ba maslaha zai kawo mana ba ta rayuwa, ya kamata mu yi takatsantsan da shi, domin da nagartattun ɗabi'u mutum yake bunƙasa ba da munanan halaye ba. Ali Shehu Lima ya ce dole ne mu karkare kundin tarihin al'ummarmu, domin dai da irin wannan ilimi ne za mu iya gane farfaru da babbaku na mutanenmu, da inda suka fito da kuma inda suka dosa.
Shawarar da zan bayar ga matasa shine su yi wa duniyar kallo. Kowace ƙasa a duniya matashi shi aka ɗauka shi ne doron ci gaba. Amma duk matashin da ya san ba zai girmama na gaba da shi ba, ba zai kishin ƙasarsa ba, ba zai kishin al'ummarsa ba, ba zai kishin addininsa ba, to kar ma ya nemi ya zama shugaba. Domin in dai ya zama shugaban, wannan al'ummar ta lalace. Abin da ya sa cewa al'ummar ta lalace, saboda a duniya duk wanda ya manta tarihin kansa, to ba yadda za a yi kulla maka abin arziki. Ma'ana tarihi ne daga ina ka fito, a ina ka tsinci kanka yanzu, kuma ina ka dosa, dan wace ƙasa ne kai, me a ƙasar da kalinka take ciki a yanzu, kuma ina kake so ƙasar ka ta kasance a gobe. Daga gidanku da ka fito, waye babanka? Talaka ne shi, mai ƙaramin samu ne. Da ya kamata idan ka fita ka nuna kai kanka ɗan sarki ne? Ya kamata kai fariya ka ci mutuncin mutane? Ya kamata kai ƙasa da kanka ka samu abin da zaka je ka koma gidan ku rufa gidan ku asari. To wannan ita ce isa a duba. Ai akwai matasan da suke shugabannin ƙasa. Emmanuel Macron san da ya zama shugaban ƙasar Faransa bai shekara 40 ba. Sani Bello lokacin da ya zama gwamnan Niger bai shekara 40 ba, yana kai cika shekara 40. Irin waɗannan misali da su ga har a yanzu ana yi. Lokacin da Amaechi ya zama speaker bai shekara 40 ba na jihar Rivers. Akwai yau ga Dr. Nura da ya zama minista bai shekara 40 ba, har ya zo yanzu kuma ya kafa mana wannan gidan rediyon da ya zama mana abin alfahari. Ai ba tsoho bane, matashi ne. Saboda haka irin wannan za su duba. Lokacin da Ilyasu Idin ya zama speaker jihar Jigawa bai shekara 40 ba. So akwai ababen dubawa, akwai misalan da za a duba, ba kawai a kwanta a daɗa hannu a ce a'a ba. Lura yayi minista, an ga irin impact ɗin da ya bayar. Fati ta yi minista, an ga irin impact ɗin da ta bayar. Kai idan an baka damar kai kwamishina ko kai kansula, ka bar irin wannan impact ɗin da suka bayar. Lokacin da mai girma sarkin tsohon sarkin Kano ya zama MD na First Bank, ya kai shekara 55, yana ɗan shekara 50 daga wani abu, har ya zama sarki ma bai shekara 55 ba, tunda har sai yanzu ne zai cika shekara 60. 1961 aka haife shi, yanzu ma shekara 59. Ya yi shekara 4 kuma yana nawa yana sarki a Kano. Ya yi shekara 4 yana CBN gwamna. Kaga kenan lokacin da ya zama MD na First Bank a shekara 40 da wani abu. Amma me ya jawo? Determination da ambition. Lokacin da Salidu ya zo zama CBN gwamna, shi ma bai shekara 50 ba, domin ya zama professor yana shekara 30 da yan wani abu. Saboda haka ai a kowane irin fanni akwai mutanen da suke da juriya da jajircewa, suke da dream, abin da ake nufi da mafarki, kan cewa me nake so in zama. To matasan yanzu ba su da dream, kawai burin su a ci daɗi. Ya za a ci daɗi cikin gaggawa, in sa riga mai karo, in sa takalmi mai sheki, in sa wando kaza, in ɗauki katuwar waya ta 250,000 ko ta 70,000 ko ta 80,000. Wannan shine abin da yake damun mu, yasa kuma matasa suke ganin kamar ba a damu da su ba. Matasa an damu da su, kuma an yadda in sun lalace al'umma ta lalace, amma su ne ba su damu da kansu ba, domin ba sa ganin girman manyan, ba su da kishin ƙasa, kuma ba su da tunanin ina suka fito. Shi yasa nake cewa ni a yanzu inda na isa, wallahi sai an koma an sa tarihi, an sa darasin tarihi a cikin manhajar karatun Najeriya. Bai kamata a ce mutum zai iya tsaya takarar kansila ba sai ya baka tarihin Najeriya, sai ya baka tarihin jihar su. Dabo da gaba ɗayan mu za ga bagauniya muke da mu da shugaban mafiyancin mutanen da suke wakiltar mu. Bu san ya aka samu ƙasar ba, bu san kuma a wani irin halin ƙasar take ciki ba. Kawai su dai buƙatar su su samu shugabanci. Nan kace yanzu mutum ya fassara maka da yake karanta national anthem kullum, me yake karanta, la bai sani ba. Sai mutum ya zo fito ma takarar majalisar jiha ko ta tarayya, bai san mi ko section 1 ko section 2 na wannan chapter 1, chapter 2 na constitution Najeriya ba. In kace me ake nufi da wannan abin da ake nufi exclusive da wannan, bai sani ba, inclusive da exclusive bai sani ba. Kuma wannan jahilcin yake cutar mu a shugabanci. A dan masanan Kano ba digiri suka yi ba, dan masanan Kano dan sakandare ne. Malamin Kano karatun bai fice da NCE ba, Tafawa Balewa karatun bai fice da NCE ba, amma yau da su ake koyi, da su ake bada reference. Lamido bai fice digiri, bai kai digiri ba, amma lokacin da zama dan majalisar tarayya da su ake koyi, ya zama sakataren matasa na jam'iyyar PRP, ko abin hange ya zama. Rimi lokacin da ya zama gwamna, a bar shi ma Rimi ya karatu mai zurfi, yana da masa digiri, amma dai lokacin da ya zama bai kai shekara 50, bai kai shekara 40 da wani abu ya zama gwamna ba, shi bai kai dan shekara 30 da wani abu ne. So idan irin waɗannan mutanen a wancan zubin sun yi, a ɗauki irin su Bilyamin Usman da suka zama suka yi kwamishinoni, suka yi minista tun a gwamnatin farko, tun a farkon Kano, sun kai shekara 40 40 lokacin irin su Ino Dutse ba su kai ba. Amma me ya jawo? Juriya, jajircewa, kishin ƙasa da girmama na gaba da su, har suka mutu kuma irin wannan ɗabi'ar aka san su da su, kuma sun riƙe al'adar su, riƙe addinin su. Amma yanzu ba haka muke yi ba. Saboda haka matasa, mu koma mu nemi tarihin ƙasar mu, mu nemi tarihin jihar mu, mu nemi tarihin gidajen mu da tarihin garuruwan mu, sai mu ga meye inda muka zama muna da gibi, mu ƙoƙari mu cike wannan gibin, duk abin da muke tunanin marsan Allah da zai gare mu.
To yanzu dai ba kowa duniya take kallo ba a fagen samarwa arewacin Najeriya alƙibla face su matasa, waɗanda a yanzu barcin da suka yi ya sanya wannan yanki ya shiga wani mawuyacin hali da babu wanda yake iya gane gabansa, domin barace-barace da cututtuka da mace-mace na mata da matsalolin tsaro ba wai sai an nemi alƙalmansu a wajen masana ba, lamura ne da ke tsalle suke rawa a gaban mutane a kowane lokaci. To yaushe ne matasanmu na wannan yanki maza da mata za su amsa sunansu su kuma ba da irin gudunmawar da ake buƙata?
Fitila, fitila.
Duka duka da wannan muka ƙarshen shirin a wannan lokaci. A madadin wanda kuka ji muryarsa a cikin wannan shiri, Ali Shehu Limawa, da kuma wanda ya haɗa mana sauti, Umar Isa mai na'ura, Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Fitila za ta haska gidan kowa, fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu al'umma. Shiri na Sawaba